Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat. Kashi na 20. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa a gidan har su Baby suka fara yin shirin jarabawa Junior WAEC. Sosai Aliyu ya ji daɗin tafiyar Kyauta don yanzu kam kowa aiki yake a cikin gidan. Duk sanda Anty Khadija za ta shiga kicin inda safe ne, to ƙarfe 8:30 yaran za su tafi makaranta. Idan da rana ne to sai kusan ƙarfe 5 za a ci abinci a gidan. Idan kuma da daddare ne sai 10, wasu har sun yi bacci ma. Ga girkin ba kan gado, yau ya yi half done, gobe kuma ruwa ya yi yawa. Hakan ya sa Momi ta gwammace ta shiga ta yi da kanta, tare da su Siyama su yi suna turo baki. Wanke-wanken gidan kuma aka raba ma Baby, Khadija da Ikilima. Duk sanda Ikilima ce ke da wanke-wanke, idan Anty Khadija ta faki idon Momi, sai ta sa Khadija ta yi tana hantararta da zagi, wai ai aikinta ne dama. Idan kuma Momi na falo to ita da kanta take fita ta taya 'yar tata wanke-wanken, tana cika tana batsewa, kamar irin ba a son Ikiliman ne. Shara kuma Anisa da Siyama ke yi da goge-goge. Sai kowa ya gyara ɗakinsa ya wanke bayi. Har lokacin Khadija ta kasa mance Kyauta, kullum sai ta yi tunaninta, wani lokacin har da hawayenta. Baby kam tai ta lallashinta. Ga Anty Khadija ta sa ta a gaba fiye da da a gidan, bari ma idan Momi ta tafi aiki. Duk gidan gun Aliyu da Baby kaɗai take samun sauƙi, sai Momi, shi kansa Salim ko inda yake ma bai son ganinta. Shi ya sa idan yana gidan ta yi ta zaman ɗaki kenan tana karatu. Sau tari ummanta takan faɗo mata, ko ina za ta sake ganinta kuma. Duk da alamun girma ya fara bayyana sosai jikin Khadija, babu mai gane hakan saboda yadda ta tsiri sa hijabi a gidan. Kamar yadda Aliyu ya ce ta dinga yi. Momi ta sha mata faɗan sa hijabi da take a koda yaushe, ko bacci za ta yi hijabi. Amma ta kasa bari, hakan ya sanya Momi ta ƙyale ta kawai, ta lura ba za ta iya bari ba ne. A hakan suka fara Junior WAEC, ko da yaushe tare za ka ga Khadija da Baby suna karatu. Amma Ikilima daga kallo sai bacci, uwarta ba ta ce mata komai. Duk ta wani zama lukuta sai kumatu. Kowa ya ganta ya san ba cin wasa take ba. Idan Momi ta yi maganar rashin karatunta sai Anty Khadija ta ce, ai tana yi cikin dare idan kowa ya yi bacci. Kullum suka dawo makaranta fuskar Ikilima a murtuke take. Don ba wani abin arziki take yi a jarabawa ba. Baby ce mai shiga harkarta, dama ta yi ta tsokanarta tana dariya, ita kan Khadija ba ruwanta. Ranar da suka yi jarabawa su ta ƙarshe, Anty Khadija ce ta je ɗauko su don Sunusi baya nan. Su Siyama kuma sai 4 dama za su dawo gida. Khadija na ganin Anty Khadija ce ta zo ɗaukan su jikinta ya yi sanyi sosai. Bayan su Baby sun shiga za ta shiga, Anty Khadija ta jefa mata ₦100 tana mata matsiyacin kallo ta ce, wannan kuma baki isa ba, idan za ki nemi abin hawa ki nema. Daga haka ta ja motarta. Baby ta ɓata fuska tana kallon small mom ɗin tata. Ikilima kuma sai kallon Khadija take ta glass tana murmushi. A sanye Khadija ta durƙusa ta ɗau kuɗin, hawaye cike a idonta. A yanzu ne abin da Anty Khadija ke mata ke damunta sosai, ita kanta bata san me yasa.
Ba ta son ta ba tuntuni. Ni kam na ce ko don ta fara sanin kanta ne. Nafef ta samu ya kai ta har ƙofar gida ta ba shi ɗarin sannan ta shiga cikin gidan. Tana gaida Usman ya amsa da fara'a yana tambayar ta. Ita kaɗai ta dawo yau, ina sauran? Murmushi kawai ta yi ta ce suna zuwa. Ta yi mamakin ta riga su dawowa gidan ta wuce cikin gidan, wanda da alamar dai babu kowa a ciki. Sama ta wuce don cire yunifom, tana cire riga aka buɗe ƙofar ɗakin. Ta juya da sauri. Salim ne a tsaye a bakin ƙofar, ta sunkuyar da kai ta ce, "Ina yini yaya Salim?" Bai amsa mata ba sai ma shigowa da ya rufe ƙofar. Ta koma baya a hankali tana kallon shi. Ya rungume hannayensa yana kallon ta ya ce, "Na miki wani abu a gidan nan ne da ba kya shiri da ni?" Kasa kallon shi ta yi, da ƙyar ta tattaro abin cewa, "A'a, ba kai min komai ba." Ya taho kusa da ita ya ce, "To me yasa sai Aliyu kike kulawa?" Ta koma baya kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai ma ina kula ka ai." Kamo hannunta ya yi ta fusge da sauri, hawaye cike a idonta, a hankali ta ce, "Ba na son haka. Ni ba kamar baby ba ce a wajenka." Wani kallo ya mata ya ce, "Ke ba baby ba ce ko? Saboda ita jini na ne." Ya sake riƙo hannunta ta kuma fusgewa. Ɗago kanta ya yi yana kallon ƙwayar idonta da ke cike da hawaye ya ce, "Wato kina yi kamar ba kya son na taɓa hannunki ko?" Hawayen idonta ne ya silalo ta ce a'a. Ya yi wani murmushi ya ce, "To ya kamata dai ki saba da ni, ko dan na yau ne." Ta sauke idonta muryarta na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, gaskiya ni ba 'yar iska ba ce." Daga haka za ta wuce ya fusgo ta da ƙarfi. Ta yi wani ƙara ya ce, "Wato ni ne ɗan iska ko?" Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Yaya Salim, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni ka daina." Bai kai ga cewa komai ba aka buɗe ƙofar ɗakin. A tare suka juya da sauri, Aliyu ne tsaye a bakin ƙofar. Ya dinga kallon Salim ko ƙiftawa babu. Sake ta Salim ya yi ya nufi ƙofar. Aliyu da ke kallonsa a hankali ya ce, "Me kake yi a nan?" A taƙaice ya ce ba komai. Sai ya bi gefensa ya fita ya mayar da shi ɗakin. Sannan ya sauke masa mari. Dafe kuncinsa ya yi yana kallon yayan nashi da mamaki ya ce, "Mari na fa ka yi." Aliyu ya ce, "To rama mana." Ya fi saka 20 yana kallon yayan nasa sannan ya fice daga ɗakin. Khadija ta durƙusa a ƙasan ɗakin ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka. Ƙarasawa ya yi cikin ɗakin yana kallon ta a hankali ya ce, "Me yasa kika dawo gida ke kaɗai?" Cikin kuka ta ce, "Anti Khadija ce ta ce ba zan shiga motarta ba. Shi ne ta bani kuɗin mota." Bai sake cewa komai ba bayan kusan minti ɗaya ya durƙusa gabanta a hankali ya ce, "Ki yafe mai Iman, kin ji? Ki yi haƙuri." Hawaye na saukowa a idonta ta ce, "Tuntuni na yafe." Bai sake cewa komai ba, a hankali ta miƙe ta ɗau hijab ɗinta ta sa, ya bi ta da ido. Miƙewa ya yana kallon ta ya ce, "Please kar ki gaya Momi komai Iman. Ba za ta ji daɗi ba." Ta kalle shi a hankali ta ce ba zan faɗa ba. Daga haka ya nufi ƙofa. Ɗakin Salim ya shiga ya same shi zaune a gefen gado. Daret ya ce, "Salim, wannan ya zama na farko na ƙarshe. Idan ba haka ba, sai na manta da cewa kai ɗan uwana ne na jini. Na yi maka abin da zan maka." Daga haka ya fice masa a ɗakin. Anti Khadija ce zaune ɗakinta tana kallon Salim da wani irin yanayi. Ya mare ka fa ka ce. Salim dai ya haɗe rai bai ce mata komai ba. A fusace ta ce, "To don me baka rama ba?" Ya kalle ta ya ce, "Rama anti?" Ta ce, "Eh mana. Tunda bai riƙe girmansa ba me dan ka rama? Fuska ta fi fuska ne, sannan uban me ya dawo da shi, da na bar gidan fa baya nan." Salim ya taɓe baki bai ce komai ba. Kwafa ta ta cije yatsa. Can ta wani murmushi ta ce, "Ok, idan ya san wata ai bai san wata ba kuma shi ne da jin kunya. Kunya babba ma kuwa, sai ya gwammace ina ma ba a haife shi ba."
Da safe har su Siyama suka tafi makaranta, Anti Khadija ba ta sauko ba kamar yadda ta saba. Tun bayan da ta kori Kyauta da asuba take fitowa, amma yau shiru. Khadija ce ta taya Momi suka yi breakfast tun asuba, sannan ta kwashi wanke-wanke ta tafi tana yi. Duk da ba ita ce da yi ba, Baby ce, amma ganin tana bacci take taya ta. Momi kuma ta wuce bedroom ɗinta. Yanzu kam Khadija ta saba, ba ta jiƙa jikinta idan za ta yi wanke-wanke. Ta gama wanke plate ɗin gaba ɗaya ta shigo kicin tana ajiye kowanne a mazauninsa. Ɗan dukawa ta yi ta dalilin cikinta da ke mata ciwo tun cikin dare. Ta rasa irin ciwon cikin. Aliyu ya shigo da shirin fita ofis. Tana ganin shi ta miƙe da sauri, ya ce, "Me ya faru?" Murmushi ta yi ta ce, "Good morning." Ya ce, "Ina tambayar ki me ya faru?" Ta ce, "Ba komai, kawai cikina ne ke min ciwo amma yana sauƙi." Ya ce, "Tun da yaushe?" Tana ci gaba da ajiye plate ɗin hannunta ta ce, "Da na tashi ɗazu." Ya ce, "Ok, zan ajiye miki magani a bedroom. Idan kin yi breakfast sai ki sha." Ta ce, "To, na gode. In yi maka cup ɗin kofi ne?" Ya ce, "Ok, na gode." Daga haka ya juya ya koma falo. Ta ɗau kofi ne ta yi masa kofi a ciki sannan ta fita ta kai mishi. Ya amsa yana kallon ta ya ce, "Na gode." Murmushi ta yi ta juya ta koma kicin. Ita kaɗai ce kwance a cikin ɗakin, banda juye-juye babu abin da take. Baby ta shigo ɗaukan system ɗinta, ganin ta haka. Ta isa gabanta da sauri ta ce, "Iman, me ya faru? Lafiyar ki ƙalau?" Miƙewa zaune Khadija ta yi jin zuciyarta na tashi, ta wuce bayi da sauri amma ta kasa aman. Sanin Momi ba ta nan, Baby ta tafi ɗakin Anti Khadija da ke falo. Da ‘yarta suna kallo suna yin lunch ɗin da Momi ta yi kafin ta fita aiki. Wayar ta Baby ta ɗauka ta yi dialing ɗin namba Aliyu da sauri. Sosai Aliyu ya yi mamakin ganin nambar small mom ɗin shi. Can dai ya ɗauka haɗe da sallama. Baby ta ce, "Yayanmu, ni ce. Iman ce ba ta da lafiya. Kuma ga shi Momi ba ta nan, ba wanda yake a gidan sai Anti Khadija." Ya ce, "To, ga ni nan zan zo yanzu." Katse wayar ya yi ta yi deleting ɗin kiran a lock sannan ta ajiye wayar ta fita da sauri ta koma ɗakinsu. Aliyu ya bar duk abin da yake yi, cikin 'yan mintuna kaɗan sai ga shi ya dawo. Hawaye kawai Khadija take yi da ya tambaye ta inda ke mata ciwo. Anti Khadija na ganin ya shigo gidan ta hayo sama kamar mai neman abu, Ikilima na biye da ita. Kamar dai ɗazu yanzu ma magani ya bata sannan ya kira Momi ya sanar da ita bata da lafiya. Za su tafi clinic ya duba ta. Momi dai ta yi mamakin yadda aka yi ya sani har ya dawo shi da yake gun aiki. Amma dai kawai ta ce masa to. Hijab Khadija ta sa ta bi shi suka fita. Baby ta ce, "Yayanmu, zan iya bin ku?" Ya kalle ta ya ce, "Clinic ɗin?" Da sauri ta ce, "A'a, yi haƙuri." Murmushi ya yi sanin tun tana ‘yar ƙarama take tsoron asibiti dama. Suna isa asibitin ofis ɗinsa ya wuce direct da Khadija. Sai dai ba shi ya duba ta ba, wani likita ne daban ya duba ta. Ya sa aka yi mata wasu tasa-tasai. Nan ya mata allura aka ba ta magunguna. Tunda aka yi allurar dama take kuka. Ali ya nuna mata gadon duba masu ciki ya ce, "Kwanta can ki yi kukan da yawa." Ba musu ta kwanta ta ci gaba da kukan nata, a haka har bacci ya ɗauke ta. Sai kusan la'asar ne ya tada ta, ta buɗe ido a hankali sannan ta miƙe zaune ya ce, "Ya kike ji yanzu?" Bata ce komai ba ya ce, "To, taso ki yi alwala." Ba musu ta miƙe, bayan ta gama sallah suka fita ofis ɗin. Wajen cin abinci ya kai ta ya siya mata abinci sannan ya maida ita gida. Bayan kwana 2, Aliyu na tsaye a kicin yana mamakin wa kuma ke shan kofi a gidan bayan shi. Saboda ya samu powder ɗin ba yadda yake ajiye shi ba. Haɗa kofi ɗin ya yi ya fita kicin ɗin. Duk da shirin fita ofis da ya yi, komawa bedroom ɗinsa ya yi ya kwanta bayan ya gama shan kofi ɗin.
Jin kansa na juya mishi. Momi ta gama shirin tafiya gun aikinta, ganin bai fita ba tun safe ta shiga ɗakin shi. Kwance ta same shi idonsa a rufe ta ce, "Abu Turab." Ya buɗe ido ta ce, "Lafiyarka ƙalau kuwa?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, kawai kaina ne yake ciwo, an jima zan tafi aikin." Momi ta ce, "To Allah ya sauƙe, sai ka sha magani, ni na tafi." Ya yi mata Allah ya tsare sannan ta fita. Anti Khadija da ke zaune a falo ta yi ma Momi Allah ya kiyaye. Momi ta ce amin sannan ta fita. Momi na fita Anti Khadija ta shiga kicin ta ɗaura tukunyar shayi a kan gas. Ta ɗau Lipton da kayan ƙamshi kamar dai yadda ake dafa ruwan shayi ta zuba. Kulle ƙofar kicin ɗin ta yi ta ciro wani ƙulli da ta cusa. Ta buɗe ta juye gaba ɗaya garin a cikin tea ɗin. Sannan ta rufe. Bata bar kicin ɗin ba sai da ya tafasa sosai sai ƙamshi ruwan Lipton ɗin yake yi. Sannan ta juya a ƙaramin filas bayan ta yi shifta ɗin garin ta kashe gas ɗin. Ta wanke teapot ɗin sannan ta kife ta ɗau babban flask ɗin gidan ta buɗe. Ta tittile ruwan Lipton ɗin da ke ciki a sink ta rufe ta ajiye. Sannan ta bar kicin ɗin ta koma falo ta zauna. Ƙarfe 12 saura Anti Khadija ta sa su Baby da Ikilima su shirya wai za su raka ta. Ba da ran Baby ya so ba ta tafi ɗakin ta shiryawa don ta san masifa za ta yi. Ta yi ta masa a duk inda za su. Bayan Baby ta sa hijab ɗinta ne ta kalli Khadija da ke gyara mata kayanta da ta sassauke ta ajiye a saman gado ta ce, "Kar ki damu fa Iman, ni ma kawai wahala na san zan je mu yi. Saboda na san cewa bin Anti Khadija wata wahala ce kawai. Amma kar ki damu, yayanmu yana gida yana bacci. Kin ga kenan ba ke kaɗai ba ce." Khadija ta yi murmushi ta ce, "To shi kenan, sai kun dawo." Daga haka Baby ta fita, Anti Khadija na fitowa ɗakinta ta buɗe ƙofar ɗakin Aliyu a hankali. Daidai lokacin da ya buɗe idonsa suka yi ido huɗu. Fuskewa ta yi ta ɗaura fuska ta shiga ɗakin ta tafi gaban madubinsa. Ta ɗau turarurrukansa ta dinga fesawa irin shi ya kawo ta ɗin nan. Sannan ta fice daga ɗakin ta rufe masa ƙofa. Baby ta ba jakarta da makullin motar ta ce, "Gashi, ku je ku jira ni a mota. Ke da Ikilima, saura ku yi damben da kuka saba kafin in fito." Baby dai ta je ta fara yi ma yayanta sallama a ɗakinsa sannan ta sauka ƙasa. Tana sauka Anti Khadija ta buɗe ɗakin bebin tana kallon Khadija da ke ta gyaran kaya. Ta haɗe rai ta ce, "Idan kin ga dama kina gama gyaran ki tafi ki kai ma Aliyu abinci don bai yi breakfast ba. Ruwan Lipton ɗin shi na nan a ƙaramin filas, na babban filas ya ƙare." Khadija ta ce, "To anti." Ta maka mata harara ta ce, "Kya nemi antinki dai." Daga haka ta juya ta fita ta rufe ƙofa. Khadija na ji suka fita a gidan a mota. Ta ci gaba da gyaran da take a hankali har ta gama sannan ta fita. Kicin ta wuce don ɗebar ma Yaya Aliyu breakfast kamar yadda Anti Khadija ta ce mata. Tsaye ta inda ƙaramin flask ɗin yake ta kai hannu kan cabinet ɗin kicin ɗin. Ta dangwalo wani garin magani da ta gani a zube a wajen. Ta dinga kallon baƙin maganin can ta tafi sink ta wanke hannunta. Ta dawo ta ɗau napkin ɗin kicin ɗin, ta share wajen ta wanke a sink. Sannan ta shanya ta gama ɗaura masa kayan biredi a tire ɗin da ƙaramin flask ɗin ta fita zuwa ɗakin shi. Kwance ta same shi idonsa biyu ta durƙusa ta ajiye tire ɗin hannunta ta ce, "Yayanmu, ga breakfast ɗinka. In haɗa maka shayin?" Ya girgiza mata kai ya ce, "No, kar ki damu, zan yi da kaina. Ke ba ki bi su ba?" Khadija ta girgiza kai ta ce a'a. Shiru ya ɗan yi sai kuma can ya ce, "To ki je Sunusi ya kai ki salon ki yi gyaran gashinki." Turo baki ta yi ta maƙe kafaɗa ta ce, "A'a, ni gashina bai yi datti ba yayanmu. Kuma ranar Lahadi Momi ta kai mu ai." Ya ce, "To me ya hana ku zuwa Islamiyya?" Ta zaro ido tana murmushi ta ce, "Ka mance yau Alhamis?" Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "To tashi ki tafi."
Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo har ta fita. Bayan tafiyarta da kusan minti 10 ya miƙe zaune a hankali yana son daurewa ya bar gidan ya tafi clinic. Gaba ɗaya ya rasa gane me ke damun shi. Kamar ba shi da lafiya, kwaf ya ɗauka ya ɗebi ruwan Lipton ɗin da ke cikin flask ɗin kaɗan. Sannan ya zuba madara da cube biyu na siga. Ko bin kan Milo ɗin bai yi ba, ya juya shayin da spoon ɗinsa ya ajiye ya huce. Miƙewa ya shiga bathroom ya sake wanka, sannan ya fito. Ya ɗau wani kayan da zai sa ya ajiye a saman gado ya zauna a bakin gado. Ya ɗau kwaf ɗin shayin da ya riga ya huce ya kai baki ba tare da ya bi ta kan dankali da ƙwai da ke rufe a plate ba. Yana gama shanye shayin ne ya ajiye kwaf ɗin, kallon kwaf ɗin kawai Aliyu yake bayan wasu 'yan mintuna. Yana mamakin anya kuwa tea ya sha, saboda gaba ɗaya taste ɗin ba na tea ba ne. Komawa ya kwanta saman gado, bayan kusan minti 5 ya rufe ido sosai. Ji ya kawai kansa yana bugawa ta ko'ina. Ya sake miƙewa zaune da sauri yana ƙoƙarin ya controlling ɗin kanshi da zuciyarsa. Amma ina, zuciyarsa na bugawa sosai ya ce, "Haba Iman." Ya kai hannu da nufin sa kayan shi ya bar gidan gaba ɗaya amma ya kasa. Komawa ya kan gado ya yi cike da ƙarfin hali ya kwanta. Jin sanyi na shigar shi ne ya rufe da duvet. Daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin, ya juya da sauri, Khadija ce ta shigo riƙe da leda ƙarami ta ce, "Yayanmu, gashi Sunusi ya ce in baka aiken da ka yi masa ɗazu. Na ga magunguna ne, dama baka da lafiya ne?" Ƙin cewa komai ya yi ya rufe ido kamar mai bacci. Ta isa kusa da shi ta durƙusa ta ce, "To ka tashi ka sha yayanmu." Tana faɗin haka ta fito da duka maganin tana dubawa, amma ba ta ga prescription ɗin ba. Guda ɗaya ta cire gaba ɗaya huɗun, ta ɗau table water ne da ta gani a ɗakin, ta dawo gefensa ta ce, "Ka tashi ka sha yayanmu." Ya buɗe idonsa ya kaɗa ya ce, "Ajiye ki fita." Bai taɓa mata magana yadda ya yi mata ba a lokacin, amma a tunaninta ko rashin lafiyar ne. Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ka fara sha don Allah yayanmu." Lokaci ɗaya ya ji kamar an cire gaba ɗaya wani imani da ke tattare da shi. Ya miƙe kamar wani zaki ya fusko ta cikin tsawa ya ce, "Na ce ki fita." Hawaye ne ya cika idonta tana kallon shi, cikin rawar murya ta ce, "Okay." Daga haka ta ajiye masa magungunan da ke cikin leda, ta ajiye ruwan ta miƙe. Da sauri ya jawo ta ta faɗo jikinsa, ta zaro ido a tsorace ta ce, "Yayanmu." Ya rungume ta gama haɗe da lumshe ido, muryarsa na rawa ya ce, "Ba na son haka ta faru." Kasa ci gaba ya yi, jikinsa ya ɗan rawa. Tattaro duk wani ƙarfi yake a jikinsa, amma ya kasa gane me ke menene hakan. Gaba ɗaya ya canja cikin lokaci guda. Kai kana ganin ta ka san ba ta taɓa tsorata da shiga tashin hankali irin na wannan lokacin ba. Tuni ta shiga ba shi haƙuri tana faɗa mata ita marainiya ce, ko zai ji tausayinta, domin kuwa ya rufe bakinta gaba ɗaya. Tana ji tana gani Aliyu ya raba ta da mutuncinta gaba ɗaya. Daga nan ta rufe ido ba ta sake buɗewa ba sai bayan wasu 'yan mintuna. Kwance ta ganta a ɗakin bebi an rufe ta. Ta dinga bin ɗakin da kallo a hankali kamar mai son tuna wani abu. Ta rintsa ido ta dalilin sara mata da ta ji kanta ke yi sosai. Buɗe ido ta yi da sauri ta kuma a tsorace, don a lokacin komai ya dawo mata. Nan ne ta hau kuka tana abin da Aliyu ya mata ba tare da imani ba. Za ta miƙe zaune ta ji wani zafi gaba ɗaya jikinta. Ƙara ta saki ba tare da ta shirya yin hakan ba, don duk jikinta na rawa tana kiran ummanta. Daidai nan ne aka buɗe ɗakin. Ba ta san lokacin da wani ƙarfi ya zo mata ba. Ta manta da duk azabar da take ji ta miƙe a gigice tana neman sauka daga kan gadon. Cikin tashin hankali take cewa, Don Allah Yaya Aliyu, ka yi haƙuri, ina roƙonka. Wallahi mutuwa zan yi, kar ka zo don Allah. Har gabanta yana kallonta da idanuwansa da suka yi ja, za ta gudu ya riƙo ta ya zauna da ita gefen gado, shi ma ya zauna ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Muryarsa na rawa ya ce, "Don Allah ki yafe min, Iman." Kasa ci gaba ya saki hannunta, ya kama hannunta ya riƙe. Ya riƙe kansa da ya yi nauyi, hawaye na zuba a idon shi. Ita ma kukan take a raunane, tana son tashi wajen amma ta kasa. Sauka ya daga kan gadon ya durƙusa a kan gwiwoyinsa. Hawaye na zuba a idonsa. Ya ɗaura kansa kan ƙafarta. Yana so ya yi magana. "Ki duba girman Allah ki yafe min, Khadija. Ba na yi haka ina sane ba ne, please ki yafe min. Ba halina ba ne, Iman, don Allah ki yafe min." Kuka kawai Khadija take tana ja da baya, jikinta na rawa, cikin sarƙewar murya ta ce, "Na ji, amma ka tafi don Allah, ina roƙonka please." Ya fi minti 5 a durƙushe a gabanta kansa a duƙe. A lokacin hawaye ya ƙi tsaya mashi, ya ji duk ya tsani kanshi ma gaba ɗaya. Me yasa zai yi wa Iman haka? Cike da ƙarfin hali ya miƙe ya fita daga ɗakin. Ta faɗa kan gado ta dinga kuka. Tun bayan rasuwar abanta ne sai to lokacin ta ji ba ta son duniyar nan ma gaba ɗaya. Zuciyarta gaba ɗaya ta karaya. Ta ji ita ma da ma Allah ya ɗau ranta a lokacin ta huta. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta bayan haka. Bata tashi farkawa ba sai da su Baby suka dawo misalin ƙarfe 5 na yamma. Ta dinga kallon Baby da ta tashe ta da idanuwanta da suka kumbura. Sosai Baby ta ja baya da mamaki ta ce, "Iman, me ya faru da ke kike kuka?" Hannu ta kai jikinta ta ji ya yi mugun zafi, ta fita da sauri don kusan tare suka shigo gidan da Momi. Ɗakin Yaya Aliyu ne ta fara shiga, ta ga baya nan, sannan ta sauka downstairs don har lokacin Momi da Anti Khadija ba su hauro sama ba. Anti Khadija duk ta gaji da zancen da Momi ke mata. Ta ƙagu ta wuce sama don ƙin zama ma ta yi a falo. Tana tsaye da damuwa Baby ta ce, "Momi, kamar Khadija ba ta da lafiya." Katse ta Anti Khadija ta yi da sauri tana kallonta ta ce, "Me ya same ta?" Momi kanta sai da ta kalli Anti Khadija. Sai Anti Khadija ta ankare ta taɓa baki ta ce, "Abinka da zuciyar musulunci, banda haka ina ruwana ma a kan yarinyar da ake min gori a gidan nan." Dubiyanta na wani zabura don ba ta da lafiya, kamar Ikilima ce ba lafiya. Momi na kallon Baby ta ce, "Me ya same ta?" Baby ta ce, "Ni ma ban sani ba. Gaba ɗaya idonta ya juye, kamar jikinta ya yi zafi." Miƙewa Momi ta yi ta wuce sama. Sai da Anti Khadija ta shiga kicin ta ɗau flas ɗin da ta zuba ruwa. Ta ji an ɗiba, sannan ta yi murmushi ta bi bayan Momi da sauri. Cire bargon Momi ta yi tana kallon Khadija. Ita kanta sai da ta yi mamakin irin zafin da jikinta ya yi. Ga wani numfashi da take yi sama-sama, idanuwanta gaba ɗaya sun kumbura. Anti Khadija da ke ta kallonta ta shimfiɗa damuwa ƙarara fuskarta ta ce, "Me ya same ki haka?" Khadija ba ta iya cewa komai ba sai rawa da jikinta yake. Fita Anti Khadija ta yi ta nufi ɗakin Aliyu, da sauri ta buɗe. Ganin baya ɗakin ta shiga don ƙara tabbatar da cewa ba zanin gadon da ta gani ba ne a ɗakin ɗazu da ta shigo. Sannan ta fita daga ɗakin. Momi ta kalli Baby ta ce, "Ɗauko min wayata." Da sauri Baby ta shiga, sai ga ta ta dawo da wayar. Momi ta shiga kiran Ali, yana gidansa kwance. Bai taɓa zuwa gidan ba tun lokacin da Daddy ya gina masa shi. Idonsa a lumshe suke, ya buɗe a hankali jin ƙarar wayarsa ya dinga kallon kiran. Ganin Momi ce har ya katse. Sake bugowa aka yi, ƙarfin halin miƙewa don zazzaɓi ne sosai a jikinsa, ya ɗau wayar ya kai kunne. Bayan ya ɗaga, cikin sanyin murya ya yi mata sallama. Da damuwa Momi ta ce, "Aliyu, kana ina? Khadija ba ta da lafiya sosai. Ka taho yanzun nan, idan ya kama sai mu tafi asibiti ne sai ku wuce."
Da farko rasa abin da zai ce wa Momi ya lokaci ɗaya hawaye ya cika idonsa. Har sai da ta ce, "Hello Abu Turab, kana ji na?" Ya yi ƙarfin halin gyaɗa kai ya ce, "Zan taho yanzu Momi." Daga haka ya katse wayar. Ya ajiye ya riƙe kansa hawaye na sauko mishi. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kun ji mu a ci gaban labarin nan insha Allahu. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.